To kaji, har yanzu dai gwamnatin ƙasar Nijar tana ci gaba da fuskanta nasara a dangane da shugaban ƙasar nan nata, wato dai mai girma Janar Tchiani, a dangane da kawo ƙarshen dukkanin wani al'amari wanda ya shafi na ta'addanci a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda kuma a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai shi kansa Tchiani, wato dai Janar Tchiani, ya ba da waɗansu umarni na kawo ƙarshen ta'addanci a cikin ƙasar ta Nijar. To kafin da mu je cikin labaran tsinin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ci gaba da kawo muku labaran. Hakikanin gaskiya, yanzu haka General Tchiani ya fara ɗauko hanyoyi irin waɗanda za a magance ta'addanci baki ɗaya a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wanda tun farko dama ya ce ƙudurinsa ne ya kawar da duk waɗansu 'yan ta'adda da suka shafi ƙasar Nijar ɗin, waɗanda kuma suka hana al'umma zaman lafiya da farin ciki da kwanciyar hankali. Ya ce ba zai taɓa bari ba, ba kuma zai sa ido ba ya ga ana cutar da al'umman da ba su ji ba ba su gani ba a cikin ƙasar tashi ta Nijar. Wanda ya tabbatar da haka, sannan kuma ya bugi ƙirji kuma ya tsaya akan manufarsa, wanda ya ce ta'addanci ba shi da wani rana, sannan kuma ba shi da wata nasara da za a ce za a bar shi ya ci gaba da hauhawa a cikin ƙasa. Dan ta'addan duk da aka kashe bai yi wa ƙasa ba wai yana nufin an yi wa ƙasa asara ba ne, an gyara ƙasa ne. Saboda shi ya ce shi soja ne, sannan kuma mulkinsu na soja ya ba da umarnin ganin cewa duk wani wanda yake yana so ya ci amanar ƙasa, ko yana so ya komar da ƙasa baya, ko kuma yana so ya ci amanar mutanen ƙasa, ko kuma yana kashe mutane, to fa shi ma hukuncinsa a kashe shi. Don haka ya ce shi da 'yan ta'adda yanzu kamar mutum ne wanda yake a da shi kuma da kare yunwataccen zaki. Lalle babu shakka ya ce wannan al'amarin haka yake. Ya ce babu ta yadda za a yi ɗaga wa 'yan ta'adda ƙafa. Ya tabbatar da cewa 'yan ta'adda su ne waɗanda suke fara durƙusar da ƙasa, wanda ya ce duk ƙasashen da suka durƙushe a yanzu haka, idan kuka duba kuka gani, kuka yi duba na tsanaki, kuka yi kallo na haƙiƙa, za ku ga maganar ta'addanci ce tafi girma a cikin ƙasashen. Domin ko su 'yan ta'adda duk abin da suke da buri shine fa kawai su riƙa kawo ƙarshen dukkanin waɗansu mutane waɗanda suke masu gaskiya a cikin ƙasa, ko kuma su riƙa sawa ƙasa tantama da wasu wasi, ko kuma a ya kasance sun koma wai su 'yan ƙungiyar jihadi, sai iya maganar su za a ji. Su suna so su ga cewa sun karɓi gwamnati duk inda suke, wannan yunkurin nasu kenan. Ko kuma idan kaga suna yin ta'addancin yau da kullum yau da kullum ba tare da tsoron menene zai je dawo ba, ganin cewa waɗansu jigajigai sun ɗaure masu gindi na wasu ƙasashen ko kuma na ƙasar da suke wa ta'addanci. Don haka ya ce shi a yanzu babu wani tsoron 'yan ta'adda, sannan kuma baya tsoron wani makirci na wasu ƙasashe waɗanda suke so suke ganin cewa su daƙular da dukkanin wani mulki na Abdulrahman Tchiani. Ya tabbatar da cewa akwai ƙasashe waɗanda ya san ba sa ƙaunarsa kuma ba sa ƙaunar Nijar. Ya ce domin su ya hau mulki, domin kuma ya getta masu zama. Don haka 'yan ta'addan zo su zuba su gani idan dai har za a kwashe da kyau. Sai dai fa wannan ƙwarin gwiwa na mai girma Janar Tchiani ya yi matuƙar faranta wa 'yan ƙasar Nijar tun bayan da ma aka rantsar da shi ya faɗi makasudinsa na fara a neman shugabancin ƙasar Nijar, kuma tun kuɗar da tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai shi kansa Muhammad Bazoum, ya bayyana ƙudurinsa na cewar shi fa ƙudurinsa na kawo ƙarshen 'yan ta'adda ne. Duba da a wannan lokaci dai 'yan ta'addan sun mamaye ita kanta wannan jiha ta Tillaberi baki ɗaya, ganin cewar babu wani abu da zai hana su ci gaba da ta'addancin su a wannan yanki na Tillaberi. Sannan kuma suke bugar ƙirji da ganin cewa su kaɗai ne 'yan ta'adda waɗanda in suka yi magana za a tsaya a saurara. Wanda shi ko zuwan mai girma Janar Tchiani ya ce a ƙaryar ku fa ta sha ƙarya, ni ma ina da abun faɗe, sannan kuma talakawa ma suna da abun faɗe, domin kuwa ƙasar Nijar haƙƙinsu ce. Sannan duk kuma wani wanda yake so ya tada hatsaniya akan cewa ƙasar Nijar sai ya haifar mata da ta'addanci, ko kuma ya mallaki wasu abubuwa waɗanda ba mallakinsa shi kaɗai ba, na mallakin duka ƙasa ne, to fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Nan take wasu ƙungiyoyin ta'addanci suka ƙara bayyana waɗanda suke nuna da cewa su kawai suna yin jihadi ne ba don komai ba sai dan a mayarwa da Bazoum kujerarsa, domin sun san idan dai General Tchiani ne akan kujerar tasa, ba zai taɓa barin 'yan ta'addan su je samu wata babbar mafaka ba, domin kuwa shi ba siyasa ce ta bashi mulkinsa ba, balle ya sa ran cewa ko nan gaba za a ƙi zaɓensa, ko kuma nan gaba za a kawo mai tangarɗa ɓangaren zaɓensa da za a yi. Shi mutum ne wanda ya tabbatar da cewa da ƙarfinsa ya kwata, don haka babu wani mai ƙarfi da ya isa ya mai mulki a ƙasarsa ba tare da shi ƙarfinsa da ya isa ya kwata ba. Idan da 'yan ta'adda suna da zimma ko suna da shimma, su ya kamata a ce sun kwaci ƙasar Nijar ɗin, amma sun kasa, sai shi kwali ɗaya soja ya kwaci ƙasar.
A hannun kuma gwamnatin farar hula. To ta yaya ake ganin to su 'yan ta'addan za su iya mai barazana, tunda har ya kai ya kawo ga ya sadaukar da ransa wajen ganin cewa ya kwaci mulkin ƙasar Nijar? To don haka baya tunanin cewa ko wani ɗan ta'adda da zai iya zuwa ya tsare masa gaba ko kuma ya nuna masa yatsa akan al'amuransa na mulkin ƙasar Nijar, ko ba wani ɗan ta'adda da zai nuna mai yadda zai yi mulki, ko ba wani ɗan ta'adda da zai yi shakka shi kwata-kwata Janar Tchiani. Nan kuma yana mai alfahari da cewar yanzu ma ya fara kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, sannan kuma ba zai bari ba, kuma ko a ina suke sai ya ga ƙarshen su, 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin da ma 'yan ta'addan ma da ba su shafi ƙasar Nijar ba. Ya ce lalle wannan aikinsa ne, kuma tun da ya mulki ya fara wannan alfahari tare da bugun ƙirjin cewa zai kawo ƙarshen 'yan ta'addan, ko da ko ba a samu masu dafa mai ba, masu taimaka masa, ya ce shi kaɗai zai iya da kuma ƙarfin sojojin da yake da su. Don haka yanzu haka dai shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin ya fara siyo manya-manyan makaman yaƙi daga ƙasashe na waje irin su ƙasashen Siriya, wanda ya tabbatar da cewa wannan kayan yaƙi a yanzu da yake siyowa, ya siyo su ne, ya tanaje su ba don komai ba sai don dukkanin wata ƙasa da za ta nuna mai yatsa ta ce ƙasar Nijar bata isa ba kuma ba za a yi da ita ba, shi ma zai ce in suka ce kule to fa lallai zai ce cas. Sannan kuma da 'yan ta'addan da suke ganin cewa za su iya ƙwace mulkin ƙasar Nijar domin su mayarwa da farar hula, saboda sun ga sun fi cin karensu babu babbaka a lokacin mulkin farar hular, to fa lallai babu shakka a nan ma za a yi ɗauki ba daɗi da shi, domin kuwa ba zai taɓa barin hakan ya faru ba. Wannan dai ƙudurin mai girma Janar Tchiani ne, sannan kuma ya tabbatar yana kuma kan ƙudurinsa, kuma ya tsaya da kafafunsa akan ƙudurin nasa, wanda ya tabbatar da cewa dukkanin waɗansu waɗanda ba sa goyon bayan mulkin ƙasar Nijar, ko su bayyana ko ma ba su bayyana ba, Allah subhanahu wata'ala yana tare da gwamnatinsa, sannan kuma zai ci gaba da aiwatar da abin da yake aiwatarwa kamar kullum. Sannan kuma 'yan ta'adda ƙalubale ne wannan a gare su a yanzu haka na cikin ƙasar ta Nijar da kuma ma wajen ƙasar ta Nijar. Duk waɗanda suke aiwatar da ta'addanci ne da kullum fa, to su tabbatar da cewa shi dai shugaban ƙasar Nijar, shi kansa General Tchiani, to fa lallai babu shakka baya bacci kuma baya gyangyaɗi, kullum a tsaye yake da kafafuwansa domin kawo ƙarshen 'yan Nijar ɗin, tare da nuna masu cewar duk wani wanda baya ƙaunar 'yan Nijar ɗin kuma zai kawo ƙarshensa. Ma'ana dai da zai kawo ƙarshen 'yan Nijar, ma'ana zai kawo ƙarshen 'yan ta'addan ƙasar Nijar waɗanda ba sa son ƙasar Nijar ɗin ta zauna lafiya. Duba da yanayin yanda waɗansu ƙasashen na Turawa suke ɗaukar nauyin suna ba su kuɗaɗe domin su tashi hankalin mutanen da suka kasance a cikin ƙasar Nijar ɗin, a matsayinsu na cewa wai suna jihadi domin a dawo da shi kansa shugaban ƙasar Nijar ɗin tsohon na da, wato dai shi kansa Muhammad Bazoum. To fa lallai wannan ba mai yiwuwa ba ce. Shi dai Janar Tchiani ya murza gashin baki, ya kuma ce duk wanda ya shirya ya fito su gwabza, shi ya shirya. Ya kuma tabbatar da cewa babu mai iya kau da shi akan ƙudurinsa na kawo canji a cikin ƙasar ta Nijar. Don haka akan gwamnatinsa, akan kuma al'ummarsa na cikin ƙasar Nijar ɗin, sai dai fa duk yadda za a yi a yi, domin kuwa duka lokacin da ka fara neman mulki ko kuma ka fara ka samu mulki, to fa daga lokacin kai ma ka san cewa akwai wani al'amari babba da ka tasa a gabanka, kuma akwai wani al'amari babba da zai iya kawo ma ƙalubale, ko kai kuka ko kuma kai dariya, kowane iri za ka iya yi idan dai har kana kan neman mulki, idan kuma ka samu mulkin. Don haka ya ce shi duk wani ƙalubale da yake a cikin mulkinsa a yanzu ya shirya masa, ya kuma ɗaura ƙafa wando ɗaya da dukkanin wani wanda yake ganin zai hana shi zaman lafiya da shi da gwamnatinsa a cikin ƙasar Nijar. Ta wannan kenan dai masu sauraron mu ne da kullum, ƙarfin gwiwa kyauta daga bakin shi kansa shugaban ƙasar Nijar, wato dai mai girma Janar Tchiani, akan 'yan ta'adda, wanda ya tabbatar da cewa dole sai ya ragargaje 'yan ta'addan da suke ƙasar Nijar, kuma duk wasu makiya Allah, makiya manzon Allah, makiya al'ummar Nijar, to fa lallai ko su bayyana ko ba su bayyana ba, shi Abdulrahman Tchiani yana iya lalubo su. Masu sauraron mu ne da kullum, a jinjina masa. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Za mu ci gaba da kawo muku labaranmu kamar yadda muka saba a cikin wannan tasha ta mai inganci. Ku ci gaba da danna mana comment da liking, masu sauraron mu ne da kullum, wannan ne ƙarin gwiwar mu. Mun gode.